Muna sake kira ga shugaban jam'iyyar APC na Kano cewa lokaci yayi da zai sauka domin bawa masu kishin jam'iyyar APC da jihar Kano dama domin tabbatar da nasarar jam'iyyar mu a zaɓen shekara ta 2027 idan Allah ya kai mu. Muna yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya bisa ganin wannan lokaci. A madadin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu ta jihar Kano, muna yin amfani da wannan dama domin yaba wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa amsa kiraye-kirayenmu da muka daɗe muna yi na cewa ya sauka daga kan wannan kujera ta shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. Duba da irin rigingimu da zamansa a wannan kujerar ya haifar, muna yaba masa bisa irin ƙoƙarin da ya yi na ganin an samu shigowar wasu daga cikin gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da na jihohi zuwa wannan jam'iyya tamu mai albarka. Hakika abin a yaba masa ne, muna masa fatan alheri a duk inda ya tsinci kansa a nan gaba. Muna so kuma mu yi amfani da wannan dama domin taya sabon shugaban riko na jam'iyyar APC, His Excellency Bukar Dalori, murnar kama aiki. Muna addu'a Allah ya dafa masa. Sannan muna so mu yi kira gare shi cewa ya yi gaggawar rushe shugabancin jam'iyyar APC a dukkanin matakai na jihohi, musamman na nan jihar Kano. Yin hakan zai dawo da jam'iyyar APC ta jihar Kano kwarjini da ta rasa tun bayan kasancewar Honorable Abdullahi Abbas a matsayin shugabanta na jihar Kano. Idan kuma Allah ya sa ya ji kiraye-kirayenmu da muke yi na cewa ya gaggauta sauka, to alhamdulillahi. Muna kuma kira ga shi sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa cewa lokaci ya yi da zai yi ƙoƙari wajen ɗinke kowace irin ɓaraka da shugabancin Ganduje da Abdullahi Abbas suka haifar mana na rabe-raben kawunan 'yan jam'iyya, musamman a nan jihar Kano. Muna kuma yaba masa domin daga karɓarsa muka jiyo shi yana cewa zai mai da hankali wajen yin ƙoƙari da dawo da muhimman mutane masu daraja irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zuwa wannan jam'iyya tamu mai albarka, domin kowa ya san irin gudunmawar da mutane irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka bayar wajen tabbatar da nasarar jam'iyyar tamu tun daga lokacin da aka kafa ta a shekara ta 2014 har zuwa lokacin da su mai girma Ganduje suka haɗa kai da wasu marasa kishin jam'iyya suka yi mana awon gaba da su. Daga ƙarshe, muna sake kira ga shugaban jam'iyyar APC na Kano cewa lokaci yayi da zai sauka domin bawa masu kishin jam'iyyar APC da jihar Kano dama domin tabbatar da nasarar jam'iyyar mu a zaɓen shekara ta 2027 idan Allah ya kai mu.